Haka Grand Kadi zai yi addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A shi MC ya yi horon cewa a takaita. To amma abu in na mai martaba ne, za a yi ƙoƙari a takaita faɗaɗawa. Amma takaitawa ba zai yiwu ba. Saboda wajibi ne mu faɗi falalan da karamomin da irin keɓance-keɓancen da Allah ya yi ma mai girma da martaba Sarkin Zazzau, His Royal Highness. Da wannan nake cewa ina miƙa godiya na ga shi mai wakiltar gwamna, mai martaba Sarkin Zazzau, mai martaba Sarkin Azara, mai martaba Sarkin Saminaka, masu girma wadda duk Allah ya ba su girma, mun ba su girmansu. Amma sarkin zan yi shimfiɗa, shimfiɗan nan domin su kansu malamai ne sarakunanmu, kai ba masu ba, makaɗansu malamai ne. To kafin in faɗi waɗannan martabobi nasa da karamomi nasa, sai na yi shimfiɗan da za a fahimce ni. Na farko shine, akwai wani makiɗi ana kiran shi Jankiɗi, yana ma mai alfarma Sarkin Musulmi, baban Sarkin Zazzau, waƙa. Ya koro waƙa, da ya zo wannan ɗangon nashi, ya faɗi karamominsa, ya faɗi martabobinsa, ya fasa keɓance-keɓancenta, sai ya ce, "Wanga haske." Su koma waɗanda suka karɓa sai suka ce, "Sai dai annabi." Sai ya ce, "A domin annabi ba a haɗa shi da kowa." Sai ya sake korowa, ya ce, "Wanga haske." Sai suka ce, "Sai dai alfijir." Ya ce, "To keɓance-keɓancen Sarkin Zazzau, wato Allah ya ɗosano masa daga cikin abin da ya yi ma annabawansa da manzanninsa, har da ulul azmi a ciki. Allah ya ɗosano masa, ya ɗosano masa, ya bashi. Shi yasa ne wannan shimfiɗan, kada ku ce ina gwama shi da annabawa. Amma idan muka duba, yawanci Allah baya aiko annabi sai annabin ya shekara 40. Na ɗaya kenan. Kaɗan ne daga cikinsu Allah ya aiko su kafin shekara 40, suka mara suka haɗu da Ubangiji ba su kai shekara 40 ba. Shi ne Annabi Isa alaihi salam da Annabi Yahaya. To bayan nan dukkan annabawan mafi yawansu yana ba su annabci ne, bai ba su mulki. Waɗanda ya ba su annabci ya ba su mulki su kaɗan ne ya haɗa musu baki ɗaya: Annabi Dawud alaihi salam, Annabi Suleiman alaihi salam, sai manzonmu, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama. Shi kuwa an ba shi mulkin duniya ne. Muna gani ga friends now from the United States of America. We appreciate your coming. We thank you for the supplication. You show that we are together. That all solidarity, that all protection. You are the first people that, you know, the Prophet sallallahu alaihi wasallam sent his people to in the first of immigration. So we appreciate your being with us here. We assure you that we are together in prayers and in the spirit. To abinda nake cewa shine, to sai gashi mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya bashi shekaru fiye da 40 cikin mulki. Shekaru fiye da 40 ɗin nan ba abin da yake yi banda maslaha, banda goya marayu, banda gyara zaman duniya, banda gyara ma gwamnatoci tun daga na local government har na state har na federal har ƙasashen waje hanyar mulkinsu. Sannan ga taimakon jama'a, ga biyan mu wadda bai iya biyan kuɗin makaranta. To duk waɗannan abubuwan, ai wanga haske sai dai alfijir.
Na yaran Jankiɗi ba. To shi kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa. Fiyayyen mutane shine wanda yake taimakon mutane. So da yawa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene ma addini, sai ce addinu an-nasiha. Wani lokaci ya ce addinu al-mu'amala. To mu mun tashi ne kawai muna roƙon duk addu'an da malamai suka yi, Ubangiji Allah shi karɓa. Sannan ba abin da za mu yi ma mai martaba ba za mu iya biyan sa ba, amma tun da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an-nasiha, to ita ce kaɗai za mu yi ma offering to His Royal Highness. Abin da ya rage maka, ya mai martaba, duk wani falala, daraja, ɗaukaka, keɓanta, Allah ya maka. Don haka abin da ya rage maka shine kawai ka riƙe godiyan Ubangiji, ka riƙe istighfar, ka riƙe salatin Annabi, ka riƙe hailala, shi kenan. Saboda haka duk wani abun da aka tafiyar, tunda akwai mutuntaka a ciki, sai abin da a yi abin da ake kira conversion. Kamar lokacin da nake aiki a banki, na sani cewa idan aka zo neman rance, to idan certificate na occupancy naka right of occupancy ne, sai mu ce to za mu yi maka conversion into C of O, certificate of occupancy. Kaga ka samu kuɗi, sannan ka samu an maka ma converting din a C of O naka zuwa mai girma. To in ka riƙe wannan, mai martaba, mun san ana yi da dukkan girmamawa, mun san ana yi. Saboda haka 'yan sauran abin da ya rage sai kai converting nasu zuwa C of O. To Ubangiji Allah shi taimake ka. Da wannan nake cewa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك وارحم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تفتح لنا بها من أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتقطع بها عنا أسباب الحجب والتنفير، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. وصل اللهم وسلم وبارك وارحم على سيدنا محمد المعدن الجود والكرم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Grand Kadi. Wannan addu'a ita ce ainihin na gwani mai zube din. Mun gode ƙwarai.